Babbar kotun jiha ta ba da umarnin kamo tsohon Attorney Janar kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano a zamanin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Barista Musa Abdullahi Lawan, bisa zargin almubazzaranci da naira miliyan 240. Barista Lawan dai yana fuskantar tuhume-tuhume huɗu da suka shafi ɓatar da kuɗi da cin amana. An kuma aike masa sammacin kotu, amma ya gaza bayyana a kotun. Umarnin dai na nan take da kotun ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu na zuwa ne bayan da kotun ta yi zargin cewa tsohon kwamishinan na shari'a na jihar Kano Barista Musa Abdullahi Lawan, da ya zamani da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da a halin yanzu ke gaban kotu yana fuskantar tuhuma. Tuhume-tuhume da zarge-zargen da kotun ke yi wa kwamishinan sun haɗar da almubazzaranci da kuɗin jama'a da kuma zamba cikin aminci. Na zuwa ne bayan da kotun ta yi zargin cewa ya ƙi mutunta gayyatar da kotun ta yi masa. Zama ne dai da za a fara gabatar da shaidun kariya dangane da tuhume-tuhumen da ake yi. Kotun dai yana tuhumar tsohon kwamishinan shari'ar tare da mai gidansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka rawaito cewa ba a kai masa gayyatar kotu ba, sai dai daga bisani kotun ta yi umarni da a liƙe masa a gidansa da ke lamba 3 kan titin Miyango da ke nan Kano. Kazalika wanda ake tuhuma na biyu shi ma an bayyana cewa duk da an kai masa gayyatar kotu ya kuma karɓa, amma kuma bai bayyana a kotun ba. Sai dai lauyan da ke kare wanda ake tuhuma na biyun, Barista Chief Marcelinus Duru SAN, ya yi suka na nan take, duk da cewa lauyan masu kara Barista Zaharuddin Kofar Mata ya bayyana cewa ba a ba su kwafi na sukan da shi lauyan da ya gabata ke da awar sun yi ba, sai dai ya nemi da kotun ta ba su wata ranar domin tabbatar da cewa wanda ake tuhuma na farko sun sada shi da gayyatar kotu. Sai dai mai shari'a Amina Adamu Aliyu nan take ta umarni da a kamo wanda ake tuhuma na biyu, wato dai tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Musa Abdullahi Lawan, kasancewarsa lauya ya kuma karɓi gayyatar kotu amma ya ƙi mutunta haka. Daga nan dai kotun ta sanya ci gaba da zaman ƙarar sai ranar 6 ga watan Mayu, tare da gabatar da shi Musa Abdullahi Lawan, tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano wanda kotun ta yi umarni da a kamo shi.